Cibiyar cinikayya ta duniya mai suna Hajj and Umrah Nigeria ta yi taron baje kolin shawarwari kan yadda za a bi domin bunƙasa harkokin kasuwanci ta hanyar gudanar da aikin hajji da umara. Taron da ya sami wakilcin masana akan aikin hajji da masu ruwa da tsaki da jami'an tsaro da mahukunta, ya kuma gudana ne a birnin Kano. Da take karɓar baƙi, Dr. Fa'iza Haruna Maitala ta shaidawa manema labarai maƙasudin shirya taron.
Abin da ya sa muka shirya wannan taro na farko shine kaga muna yawan haji da umara, kuma abin da ya sa muka taho Kano, ba mu da mahajjata da wayanda suke zuwa umara da suka wuci Kano, suna da yawa masu zuwa. Sannan kuma banda haji da umara, akwai wasu abubuwa da ake yi ta fannin kasuwanci da suke can, amma mutane da yawa ba su sani ba ko ba su da kuɗin da za su yi sana'a. To abin da ya sa muka tara wannan taro, mu samu mutane don su samu su yi a zo a tattauna na a san menene za a yi don mu ma mu fara yin wani abu, especially a arewa. Za ka ga ko ina suna ci gaba, amma ban da mu a arewa. So kishin wannan ne yake sa mu ma mu ɗan taso mu yi namu, mu yi wa kanmu.
Mai girma Uban Doman Ringim, Dr. Munzali Ɗayyabu Taura, ya bayyana godiyarsa da farin cikinsa bisa yadda ya ga taron yadda ya gudana, tare da tabbatar da cewar masu shirya taron sun shirya a daidai gaɓar da ya kamata a shirya, musamman ma ganin cewar akwai damammaki da yawa da maniyyata ba su san ta ba.
Akwai damammaki da yawa a cikin harkar aikin hajji da umara. Wannan harkar umara musamman ta kasance yanzu wani abu da ya zama kamar abinci a ƙasar Najeriya yanzu. Saboda ka duba yawan alhazan da suke zuwa umara a kullum, za ka ga abin yana ƙaruwa, ana samun damammaki. A kwanakin baya mun yi cikin ɗan bincike da muka gudanar, mun gane cewa akwai aƙalla a sati aƙalla akwai alhazai da suke tashi daga jihar Kano kawai sama da kusan mutum 7,000 wanda suke zuwa umara su a dawo a kullum. To in ka ɗauki a iya wannan kawai, dama ce da za ta ba mutane wurin masu musamman masu kasuwanci daban-daban.
Dr. Aminu Isa Cikaji jami'i ne daga gwamnatin jihar Yobe, ya halarci taron kuma ga abin da ya gaya wa manema labarai.
Regulators ɗin kamar National Hajj Commission, Immigration, wato duk dai wanda ya kamata ya halarta ya zo kuma sun ba da nasu gudunmawa.
To a ƙarshe, ranka daɗe, ko mu amfani da wannan dama, ya matsayin hukumar alhazai a jihar Yobe?
Alhamdulillah, hukumar alhazai a jihar Yobe, kamar yadda kuka sani, tana ɗaya daga cikin wadda ta fi kowace hoɓɓasa tun ƙirƙirar jihar nan. Wannan hukuma tana aiki kuma tana aiki ba tare da wasu matsaloli ba, sai 'yan ƙalubale. Kuma duk lokacin da aka samu ƙalubale, alhamdulillah, gwamnati da shi gwamna kanshi ana ba da duk gudunmuwar da ya kamata a ba da a tabbatar da zagaye mai zuwa ba a samu wannan matsala ba. Kuma wato ina kira ga musulmai har da ma wanda ba musulmai ba, tunda wannan harka na taro irin wannan harka ne na kasuwanci. Mutane su daina ma hajji da umara kallon kawai a'a, a je a ibada ne a dawo. Akwai abubuwa da yawa da yake tattare da wannan.
Honorable Muhammad Ciroma na Laraba, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gabasawa da Gezawa, wanda kuma shi ne mataimakin shugaban kwamitin kula da harkokin aikin hajji na majalisar ta tarayya.
To, taro ne aka haɗa don a tattauna matsaloli da yawa da suke damun operations na Hajj da implementation. Wannan matsalolin mun yi doka wajen shekara 20. To abubuwa da yawa sun taso. Sanda muka yi doka, sannan umara bata zama business sosai ba. Sau ɗaya, maybe sau biyu ake zuwa a shekara. Yanzu ko kaga umara kusan kullum ake zuwa. Na ɗaya, akwai Nusuk, wani digital system wanda Saudi Arabia ta ɓullo da shi, komai za ka yi a takarda. Shi ma wannan sanda muka yi doka ba shi. Akwai dai abubuwa da yawa, akwai issue na lafiya, issue na transportation, issue na accommodation, wanda abubuwa da yawa sun canja. To shi ne waɗannan suka taru su tsaya su duba waɗannan abubuwa da yadda za a taimaka alhazai ya zama na cewa suna samun abubuwan da suka kashe kuɗinsu a cikin sauƙi kuma a cikin marmari.
Tsohon shugaban hukumar aikin hajji ta ƙasa, Kuma shugaban ƙungiyar Izalatul Bidi'a ta ƙasa reshen jihar Kano, Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, shi ma dai ya halarci taron, kuma ga abin da ya shaida wa manema labarai.
Taro ne wanda aka yi shi domin ƙara kyautata dangantaka da mu'amala tsakanin duk wanda yake da ruwa da tsaki akan aikin hajji da umra da kuma uwa uba hukumar aikin alhazai ta ƙasa baki ɗaya. Saboda haka abin da aka tattauna a nan abubuwa ne masu matuƙar amfani, kuma duk wanda ya zo gurin ya san ya ɗauki darasi, ya sami ilimi na yadda zai iya wato fuskantar me yake faruwa, kuma wace irin gudunmawa ake buƙata daga dukkanin hukumomi na alhazai na jihohi da kuma ita kanta hukumar alhazai ta ƙasa da kuma ita kanta ƙasar Saudiya, wanda duk a nan ne ake zuwa ake wannan aiki. Kuma kamar yadda kuka gani, an samu wakilci daga kowane ɓangare na hukumomi daban-daban da kuma ita kanta ainihin wato embassy ta Saudiya.
Alhaji Ali Yunusa Sagama shi ne shugaban kamfanin ƙera gidaje na Sagama Real Estate, ya bayyana yadda ya ga taron.
Umar Kuti, chairman na Rauda Travel and Tours. Mun samu collaboration da ƙasar Saudiya na gidaje da 'yan Najeriya da suke so su mallaki gidaje a can, kuma da su 'yan Saudiya suna da buƙatar su shigo Najeriya, su zo su investing a Najeriya saboda a samar da aikin yi.
A nasa ɓangaren, shugaban kamfanin shirya tafiye-tafiye na Rauda Travel and Tours, Alhaji Umar Abdulhadi, ya bayyana yadda ya kalli taron.
Gaskiya saboda abubuwan da yake faruwa a duniya, Saudi Arabia suna magana an yawa a duniya. Don haka ya kamata mu ma yadda ƙasashen duniya suke da tsarin mutum yana da hali zai iya biyan hajji daga nan zuwa shekara 3, shekara 5. Don wasu ƙasashen yanzu hajjin su na shekara 3 duk suna nan ready, kawai aiki ake, ba jiran sai an yi haka an yi haka. Amma mu nan kullum sai ka ga abubuwa ana ta latti, ƙarshe mutane su ta yin asara. Kaga wannan zai zama alheri insha Allah.
Alhaji Auwalu Ali Kazaure shi ne shugaban sashen kula da adashin gata na ma'aikatar kula da aikin hajji ta Najeriya, ya yi ƙarin haske.
Sashin adashin gata na kowa da kowa ne. Tsarin adashin gata da muka yi, adashi ne da ya kamata duk wani musulmi ya fara, ya saka kuɗinsa a hankali, ba tare da ba sai mai kuɗi ba, ba sai ma'aikaci ba, mace mai sai da ƙosai a bakin titi, manomi, makiyayi, ɗan kasuwa, duk za su iya shiga wannan adashi. Adashi ne da ba shi da kuɗin, ba ƙayyadajjen kuɗi da aka sa. Za ka iya fara da ₦10, gobe Allah ya huwace maka sai ka sa miliyan 1. Jibin 20,000 ne sai ka saka, har dai ka samu lokacin da kuɗinka zai kai ka tafi aikin hajji.
Uzairu Baba Gambo, ɗaya daga cikin shugabannin kamfanukan da suka samu halartar taron, ya bayyana dalilin shigowarsu.
Mun zo ne mu nan mu haɗa kai da 'yan Najeriya, mu nuna musu opportunity da yake haji da umura. Idan sun je za su iya siyan property, za su iya siyan property a Najeriya, gudun mu za mu iya siya musu property. Shine saboda mu nuna wa 'yan uwanmu cewa ko an tafi ƙasan waje an je yin ibada, za a iya bunƙasan arziki, saboda ma ka samu daman zuwa Saudiya a sauƙi. Idan ka yi investment, za ka samu opportunities da yawa, samun visa zai zama maka da sauƙi, wasu abubuwa zai zama maka da sauƙi. Za ka samu ka yi investing a Saudiya, za ka samu return on investment, za ka samu bunƙasan arziki up to 300%.
Sheikh Muhammad Sani Sharif Bichi shi ne shugaban ƙungiyar Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen jihar Kano mai hedikwata a Jos, ya yi kira ga 'yan kasuwa da su ji tsoron Allah.
Saboda haka kowa dai ji tsoron Allah. Shawara ta ga NAHCON, yadda za a yi a sauƙaƙa wa al'umma yadda za su samu su je aikin hajjin nan, to a yi haka ɗin. Duk wani unnecessary expenditure da zai ɗaga kuɗin kujera, in ba ya zama dole ba, a cire shi. Domin me? Saboda akwai abubuwan da muka duba yadda asalin aikin hajji yake, abubuwan da ake ta shigarwa, ake ta shigarwa, suna kumbura aikin hajjin, suna kumburawa, kuma akwai interest a ciki. Aikin hajji dai bai wuce yadda za a sadu zuwa ga aikin hajji, da yadda za a yi meeting ɗin buƙatu na ƙasar da za ka shiga, da kuma kai kanka yadda za ka rayu a gurin. To sai a yi ƙoƙari a yi.
Dr. Aisha Ahmad ita ce shugaba kuma ita ta shirya taron, ta yi godiya ga mahalarta taron tare da bayyana farin cikinta da kuma yin addu'ar Allah ya haɗa a nan gaba kaɗan.
Gaskiya mun gayyato su da dama, a cikinsu akwai kamar su hukumar alhazai Da sun ba mu goyon baya akan wannan al'amari. Sannan banda hukumar alhazai kuma akwai hukumomin gwamnati, akwai Ministry of Finance, akwai Ministry of Industry, Trade and Investment, sannan kuma akwai NAPTIP, akwai NDLEA. Kaga wayannan su regulators ne. Akwai NAPTIP, akwai NDLEA, akwai Immigration Service, sannan kuma akwai ƙungiyar kasuwanci tsakanin Saudiya da Nigeria wanda ake kira Nigeria Saudi Chamber of
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashin Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.